Kamar yadda ka faɗa, da Trump ba irin abin da ya so ya kai harin katsalandan na kai tsaye na shi kaɗai. Kuma amma saboda mai ƙoƙarin da ita gwamnatin tarayya ta yi na ƙoƙarin wato tattaunawar diplomasiya da suka yi da su da ita Amurkan, da kuma wato ca da aka yi wa shi Trump ɗin kafafen yaɗa labarai da na sada zumunta da sauransu lokacin da suka fara wannan maganar, 'yan Najeriya sun yi ƙoƙari sosai, kowa ya amfani da iya muryar da Allah ya hore masa wajen ƙoƙarin jan kunnen Amurka cewa ba a yarda da abin da suke so su yi ba. Mai yiwuwa shi yasa shi Trump ya lashe wancan aman nashi na farko. Amma wani abu da ni ya mafi mun muhimmanci fiye da wannan shine waɗanda suka yi ta ziga Trump cewa a kawo hari Najeriya, cewa ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci a Najeriya, kamata a ce da aka kawo harin nan mu gansu suna murna. To a fi su ƙarfin gwiwa, gaba ɗaya jikinsu ya mutu. Saboda me? Ba abin da suka so a yi aka yi ba. Da farko da aka kai harin za a ga sun fara murna, suna jin labarin a Sokoto aka kai, gaba ɗaya sai gwiwarsu ta mutu, saboda su so suka yi a kai hari a Benue ko a kai hari a Plateau. Kuma aka kai hari Benue ko Plateau, kaga sai dai a zaɓi wani ƙauye na musulmi a ce za a kai hari, tunda babu wata ƙungiya banda ƙungiyar Gana da take Benue, babu wata ƙungiya da aka sani sananniya ta 'yan ta'adda wadda take da wani sansani a jihar Benue ko jihar Plateau. Su sai suka yi a kai hari nan, kuma da nan aka kai harin, ko da kuwa ba a yi nasara ba, to da gada suna cewa ai Trump shi yake kare su, wanda kuma mun san cewa rikicin Plateau nan da Benue gaskiya ne yana ta cin rayukan mutane, amma yana cin rayukan musulmai, yana cin rayukan kiristoci, kuma ba daidai ba ne. Ya kamata gwamnati da jami'an tsaro da shugabannin waɗannan al'ummu su tashi su yi ƙoƙarin magancewa. Amma wani ya zo ya ce wani ɓangare kaɗai ake wa kisan ƙare dangi a Benue ko Plateau, ƙarya yake, yaudarar kai ne, kuma munafurci ne, kuma shi ma ya san ba gaskiya yake faɗa ba. To amma da shi Trump ya tashi sai ya kai hari a jihar Sokoto, bai kai a Benue ba, bai kai a Plateau ba, kuma wannan abin ya ci wa waɗanda suka yi ta zigawa rai, ba su ji daɗi ba kwata-kwata. Shi yasa za ga hatta mu ma mun fi su ƙarfin gwiwa. To kuma a jihar Sokoto da aka kai hari, sai suka ce kuma wai 'yan ISIS suka hara a jihar Sokoto. Wanda kaga 'yan ISIS za a hara a jihar Sokoto, kamata a ce an kai harin nan sansanonin 'yan Boko Haram ne da 'yan ISWAP a can arewa ta gabas, ba arewa ta yamma ba. To sannan abu na biyu da nake so in yi tsokaci a kai shine cewa ni dai a fahimta ta wannan harin bai yi nasarar da suke so a yi ba. Domin kuwa da aka kai na su Iran da sauran ƙasashe da Trump yake kai hari, irin su kama jirgin Venezuela da suke yi da kai hari, za a ga ana harin cikin 'yan awanni sun fidda hotuna da bidiyo na abin da harin ya yi. Amma yau kwana 3 da kai hari, har yau gwamnatin Amurka bata fito ta ce ga irin nasarorin da muka samu a harin ba. Har yau gwamnatin Najeriya bata fito ta ce ga irin nasarar da muka samu a harin ba. Ina jin rahoto ɗaya da na gani wanda BBC ne suka fara, ban san ko wasu sun yi ba, aka ce wai waɗansu sun ce sun ga Lakurawa suna guduwa daga mazauninsu da harin da aka kai na Amurka ya yi nasara. Amma ina bidiyo, ina hoton wanda aka kashe? Musamman in ka kai hari na bam irin wanda muke magana, to fa hari ne da zai kace-kace da wannan guri, ya ɗaiɗaita mutanen da ya samu, ba wanda ya ita sai ya tashi ya tsaya ya ɗebi gawa. Kuma ba wanda ya isa bayan irin wannan harin ya ce zai zauna ya ci gaba da zama a wannan gurin. Kaga da yanzu ya kamata
Kuma su drone ɗin ma suna tafiya da kyamara.
Yauwa, suna tafiya da cameras. To kaga sai ya zama yau kwana 3 ba ko hoto ƙwaya ɗaya, ba bidiyo ko ƙwaya ɗaya da yake nuna wa aka kai wa harin, ba sunan ko mutum ɗaya da suka ce sun kashe. Kuma za mu dawo kan wannan maganar na cewa wannan harin nasu bai yi nasara ba. Abu na uku, maganar gwamnatin Najeriya da kai. Ni a fahimta ta kawai gwamnatin Trump kiran gwamnatin Najeriya suka yi, suka ce to mun shirya za mu kawo hari lokaci kaza. Idan kuna so ku tsira da mutuncinku, ku yadda cewa tare muka ka, in ba haka ba mu dai za mu ka hari. Gwamnatin Najeriya kuma ta ce to shikenan, ta yadda. Shikenan aka kawo harin nan, kuma ita gwamnatin Najeriya ta fidda jawabanta, ita ma gwamnatin Trump ta fidda jawabanta. Kuma kamar yadda ka faɗa, ba wai bambancin da muka samu gibi mai girma tsakanin bayanan da shi Trump yake da gwamnatin Najeriya take yi ba. A'a, su kansu jami'an gwamnatin Trump ɗin ma maganganun da suke daban ne da na Trump. Saboda me? Shi fa Trump ba ruwan shi wallahi da rai ko lafiya ko dukiyar wani Kirista a Najeriya, ba ruwan shi. Trump ba ruwan shi da rai da lafiya ko dukiyar wani ɗan Afirka. Masu wannan tsatsauran ra'ayin kuma kasan su waɗannan masu tsatsauran ra'ayin addinin Kirista na Amurka sun zaɓi Trump wato gayya-gayya. Kuma abin da ya sa suka zaɓi Trump gayya-gayya, a fahimtar su, Trump shaiɗan ne wanda Allah ya turo yake so ya gyara da shi. E, a in ka kula, Republican Party da musulmai ba sa zaɓa a Amurka, da Conservative Party wadda wannan mara kunyar 'yan Najeriya take shugabanta a nan Ingila, Kemi Badenoch. A in ka kula, ra'ayoyin da suke gabatarwa ai ya fi kusa da addinin Musulunci, ya fi kusa da addinin Kirista. Misali, kaga su ba su yadda da zub da ciki da ake a Amurka ba, 'yan Conservative, 'yan Republican. Wanda kaga su kuma 'yan Democrat su ne suke gaba-gaba. Su 'yan Trump ba su yadda da wannan maganan jinsi da maganan mace za ta iya komawa ta zama namiji, da namiji ya koma ya zama mace, kaga wannan ya fi kusanci da Musulunci. To so za ka ga akwai wato social values ɗinsu ya fi kusanci da Musulunci da na nan. So su abin da suke gani, Conservative wato Republican Party da kuma Trump, ra'ayinsu ya fi kusa da wannan rajin kare haƙƙin, wato rajin wato tsatsauran ra'ayin Christianity, shi yasa sai suke goyon bayan Trump, shi suka zaɓa su a Amurka. To kuma yanzu ka san Trump yana cikin bala'i akan Jeffrey Epstein. Ban san ko kun san labarin Jeffrey Epstein ko masu sauraron mu sun sani, ba sai mun tsaya mun yi bayani ba, bana so in tsawaita da yawa. Matsalar Jeffrey Epstein ta sako Trump gaba. Matsalar Venezuela ta sako Trump gaba. Matsalar tattalin arziki na Amurka da tashin hauhawar farashi ta sako Trump gaba a Amurka. Saboda haka neman abin da zai kau da hankalin wannan base ɗin nashi masu tsatsauran ra'ayin shi yake. Kuma kaga babu wata hanyar da zai daɗaɗa musu ya kau da hankalinsu kamar ya nuna musu akwai wasu Kiristoci suna cikin bala'i a Najeriya. Kuma gashi ni ne na tashi ina kare su. In ka kula, tsabar ƙarya, yau sun ma fitar da sanarwa cewa wai harin da Trump ya kawo ne yasa aka yi Kirsimeti ba tare da an kai hari kan Kiristoci, wai duk Kirsimetin baya sai an kai hari kan Kiristoci. To shi kaga a daren nan da aka yi wannan harin, yasa a tweet mutanen shi suka gani suka yi ta sharing, shi Trump harin ya gama masa aiki, ba ruwan shi da harin ya yi nasara, harin bai yi nasara ba, kwata-kwata ba ruwan shi. Abu na huɗu, barin tsaya akan na hudun nan, Nasiru, saboda ba na so in karaɗe. Gwamnatin Najeriya tana da babban laifi a cikin matsalar nan. Kuma ya kamata su tashi su gyara matsalar su tun kan wankin hula ya kai mu dare. Don yanzu maganar da ake yi, da a baya na yi magana cewa wannan harin da 'yan Amurka suka kawo bai nasara ba, wasu na cewa ai suna da manyan makamai, wasu suna da wato hanyoyin tattara bayanan sirri fiye da gwamnatin Najeriya, duka waɗannan gaskiya ne. Amma yau shekarar Amurka 18 tana kai hari irin wannan na roka ƙasar Somaliya akan Al-Shabab, amma har yau Al-Shabab sun mafi Boko Haram ƙarfi. A cikin shekarar nan da muke magana, a wannan 2025, 'yan Amurka ta kai hari na bama-bamai guda 110 Somaliya. Guda 110, ba ƙwaya ɗaya aka kai Najeriya ba, guda 110 aka kai Somaliya a cikin shekarar nan. Amma har yau Al-Shabab sun fi Boko Haram ƙarfi, saboda me? Kawai bam suke jefawa na kan mai uwa da wabi, kuma irin bama-bamai ne da ba za a sa a Turai ba, ba za a jefa a Amurka ba, don ko bai kashe mutane ba, iya hayaƙi da wannan gubar da ke cikin bam ɗin yana illata mutane, yana illata dabbobi.
To gwamnatin Najeriya lalle ta tashi ta tabbatar da ta yi mai yiwuwa Trump bai ci gaba da kawo hare-haren nan an mai da Najeriya irin Somaliya ba. Wannan aiki ne da lalle gwamnatin Najeriya ya kamata ta tashi ta yi. Kuma maganar da muka yi na cewa laifinta ne, Nasiru, kana gani a cikin makon nan fa wai gwamnatin tarayya ta fito tana cewa wai ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ka ji wani renin hankali ba.
Ƙarya ce zan zurutu.
Shekara 5 fa da Buhari, November 2021 fa Buhari, Abubakar Malami ya kai kotu, kotu ta ba da oda aka ayyana 'yan bindigan a matsayin 'yan ta'adda, yau shekara 5. Sannan 'yan Lakura waɗanda
Amma ba a sa hannu ba.
Na'am, an sa hannu na su.
An sama, an yi gazetin ɗin shi.
Abin da ba a yi ba.
An yi
To me yasa ba a aiwatar?
Ai su a fahimta su gwamnatin Buhari ai ta ce ta aiwatar. Yanzu ai waɗannan gwamnatin fa wai su yaudare mu ne su ɗauke mana hankali, wai sai ku da abin da Buhari ya yi sai ku zo ku ce mana kun yi. Sun ɗauka muna da cutar mantuwa, mun manta ma cewa an ayyana su a baya. Lakurawa kansu da suke cewa sabuwar ƙungiya ce, a watan Janairun shekarar nan, yau watan Disamba ma na shekarar da ta gabata, yau wata 12 kenan, kotu ta bada oda aka ayyana Lakurawa a matsayin 'yan ta'adda kuma aka yi gazeti. Amma dan renin hankali yanzu kuma gwamnati kaga ba sa yaƙin nan. Yau su ce suna sulhu, kaga gwamnatin kamar lallamin ma 'yan bindigan take, kamar lallamin 'yan ta'addan take. Wannan ya ba wa waɗanda suke ƙarya da wannan maganar kisan ƙare dangin dama su je suna ƙarerayin, tunda ana kai hare-haren ba a kaiwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma da gwamnati ta tashi ta magance mutanen nan, ta yaƙe su yadda ya dace. Nasiru, gwamnatin fa da take cewa an ayyana mutanen nan 'yan ta'adda a Januwari, 'yan Lakurawa, waɗancan shekaru 5 da suka wuce, ita ce kuma take tura mutane suna sulhu da su Bello Turji. To ta ina, wace irin gwamnati ce za ki ayyana mutane 'yan ta'adda kuma ki koma kina sulhu da su? 'Yan ƙauye suna zuwa suna miƙa musu wuya, suna biyan su kuɗaɗen haraji, ana cewa kuma an yi sulhu. Dama sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Gwamnatin Najeriya laifinta ne ya sa makaryatan nan suka tashi suka yi ƙarerayi, Trump kuma ya tafe ƙarerayin ya kama siyasa da shi, kuma ya tashi ya kawo harin nan. Wallahi in suka bar Trump za su je su ci gaba da kawo hare-hare yadda suke a Somalia. Harin roka 110 aka kai a Somalia a cikin shekaran nan da muke magana. Kuma yau 'yan Somaliya rabin su ba sa ƙasar. Saboda me? An je gaba ɗaya an lalata ƙasar da Al-Shabab da hare-haren Amurkan sun lalata ƙasar gaba ɗaya, ƙasar ma ba za ta zaunu ba. To kaga lalle ne ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi ta tsaya ta tabbatar da cewa ba a yi irin wannan wato abin da aka yi a Somalia ba.